Mai sauraro, idan wannan ne farkon ziyarar ka wannan tasha, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Ina masoyan Barcelona, ina masoyan PSG, Paris Saint-Germain? Dubban masoyan Barcelona, wasu daga ciki suna son Barcelona ne sanadiyar Lionel Messi. Ta inda aka samu matsala kuma ta suka tabbatar wa mutane tattalin arzikinsu ya yi ƙasa, ba za su iya riƙe Messi ba. Lionel Messi kuma ya kai shekara 21 na bal a cikin tim ɗin Barcelona, ba wanda ya taɓa tunanin zai iya barin Barcelona sanadiyar jimawa da ya da kuma jajircewa da ya yi da kuma kishin tim ɗin da yake yi. Amma kuma sai gashi an samu matsala, ya bar Barcelona transfer free ya koma PSG. Hakan ya ja dubban masoyan Barcelona wanda suke son Messi sun koma PSG. Inda Messi ya je ya yi signing a PSG na cewa shekara 2 zai yi. To amma ba mu san daga shekara 2n zai ci gaba da zama a PSG ne ko kuma a zai transfer koma wani team ba ne. Duk da shi ba ɗan ƙwallo ne mai tsalle-tsalle ba, amma daga yanayin transfer Messi daga Barcelona zuwa Paris Saint-Germain, hakan ya tabbatar da mutane cewa Messi na ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan ƙwallon duniya. Shi ne na ɗaya ma ko na biyu. To domin kasancewa da mu a cikin wannan shirye-shiryen namu, ka danna subscribe ka.